Amma kuma hanzari ba gudu ba, mutane suna kokawa sosai. Sai ga mutane kullum suna cewa Malam Baffa Hotoro muna son shi, muna ƙaunan shi. To amma matsalar mu da shi shine kash da a ce Malam Baffa Hotoro zai dan sassauta muryansa, zai dan sassauta harshensa dangane da irin zafin da yake yi a wajen raddi.
To alhamdulillah, malam da ya ce sassauta, zan abin nan kiyaye.
Wannan bawan Allah da kuke ganin sa shi ake kiransa Malam Baffa Hotoro. Ina ganin ƴan uwa wasu daga cikin ku sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Wasu suna jin labarin shi ne ta hanyar karance-karancensa. Malam Baffa Hotoro a hafizahullah ya kawo ziyara wannan masallaci mai tarin albarka, wato masallacin Malam Bako. Ya zo ya tarar muna muhadara a jiya. Dan jiya muna cikin muhadara sai gashi ya kawo mana ziyara da shi da Abul Farida. Sun kawo mana ziyara, wato muna cikin lokacin ma mun kusan gama ma muhadara din. To lokacin muna wata muhadara dangane da wata irin babban musiba ko wani irin babban musiba wanda ya fuskance mu, wani babban musiba da ya kunno kai na kwangila da wani malami ya karɓo na ƙoƙarin tallata aƙidan Shi'a a masallatan Ahlus Sunna. Wannan haƙiƙa kwangila ne mai girma, a ɗauko aƙidan Shi'a a kawo ta masallatan Ahlus Sunna da wayau da hikima, ana so a tallata ta, kuma ana so a tallata ta ne da wani sabon salo. Salon shine wai ana so a kawo haɗin kai tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna. An gane? Saboda haka wannan bawan Allah da ya kawo wannan talla yake so ya tallata ta shine Dr. Qiyas Al-Maliki, wanda ya fi shahara da ɗan gidan Gumi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ganar da shi wannan bawan Allah, dan addu'an da muke masa ya gane, domin in ya gane al'ummomi da yawa za su gane, in kuma ya ɓace mutane da yawa za su zame tare da shi. Saka muna roƙon Allah ya shiryar da shi da mabiyansa daga wannan babban zamiya da ta same shi. To sai kuma dangane da shi Malam Baffa Hotoro, shi ma da ya kawo mana ziyara ɗin jiya, ya zo ya tarar da muna gudanar da muhadara ɗin, wanda irin wannan muhadara shi ma yake so ya gudanar. Da ya ga muna yi ya ce to ai irin muhadaran da yake so ya gudanar gashi ya zo ya tarar muna gudanar da irin shi. To saboda haka dama shi ya zo ne ya sanar da mu cewa yana so ya bakunci wannan masallaci mai tarin albarka, shi ma ya sa mata albarka. An gane ko? Yana so ya gudanar da muhadara dangane da wannan maudu'i mai muhimmanci. Sai muka ce to madalla da wannan muhadara da yake so ya gabatar, saboda irin wannan raddi baya yawa. Yanzu muna buƙatar ne malamai da ɗaliban ilimi 'yan uwana ta kowane ɓangare a yawaita yin raddi da wayar da kawukan mutane kan aƙidun Shi'a da kuma irin mummunan manufar wannan bawan Allah wanda yake so ya ɗauki al'umma zuwa ga hallaka da sunan wai yana so ya kawo haɗin kai. Yana so ya ɗauki jama'a zuwa ga hallaka da sunan wai yana so ya kawo haɗin kai, wai yana yin nasiha ne ga al'umma, wai al'umma gaba ɗaya na Najeriya, duk malaman Najeriya jahilai ne. Saboda haka malaman Najeriya gaba ɗaya jahilai ne, shine ya gane. Sannan kuma duk wanda ya zage shi akan ya yaɗa aƙidan shi a ya yafe masa. Yana fa yaɗa aƙidan shi a wai in ka zage ya yafe maka. To mutumin da ya zo yake so ya yaɗa wannan mummunan aƙida, a ina ne jama'a za su ƙyale shi? Ai mummunan aƙida ce, kuma yana buƙatar malamai su fito su faɗi mummunan aƙida, da kuma duk mutumin da yake da wannan aƙida a yi masa raddi, a faɗi irin haɗarin shi a cikin al'umma. To wannan kenan. To ɗalibai da dama da malaman salafiya sun san Malam Baffa Hotoro, kuma suna matuƙar ƙaunarsa saboda yana gudanar da karatuttuka akan hujja, yana karantar da mutane littafin Allah da kuma sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan tafarki na magabata. Amma kuma hanzari ba gudu ba, mutane suna kokawa sosai.
Sai ga mutane kullum suna cewa Malam Baffa Hotoro muna son shi, muna ƙaunan shi. To amma matsalar mu da shi shine kash da a ce Malam Baffa Hotoro zai ɗan sassauta muryansa, zai ɗan sassauta harshensa dangane da irin zafin da yake yi a wajen raddi. To wani lokaci kila za ga mutum saboda ganin yadda ɗan biɗa ke kawo son rai, iri-iri kaga ɗan biɗa ya kawo son rai, kuma shi ɗan biɗan da kansa ya yi shaida cewa son rai ne, yana ƙoƙari ya ɓatar da al'umma. Sai kaga malami ko ɗalibi na salaf, na salafiya, idan yana so ya raddi saboda jin haushin wannan abun, sai ya kausasa harshe, irin kausasa harshen da zai sanya har kaga wasu mutane hatta mabiyansa ma suna jin haushi. Saboda haka mutane suna kokawa dangane da tsananin zafinsa, suna neman ya yi sassauci wajen wannan zafi nasa domin al'umma su amfana da karatuttukansa. To wannan shine abin da ɗalibai dan ɗazun kafin ɗazun da rana ɗalibai na ta kira na, malam an ce Malam Baffa zai muhadara a masallacinka, malam masallacinka, yaya za a yi ka yadda Malam Baffa ya muhadara a masallacinka? Da Malam Baffa ɗan bid'a ne? Malam Baffa aqidan mu ɗaya, manhajin mu ɗaya. Yau in za ku yi magana, za ku yi magana kan usulubi, kuma kowane mutum yana da nashi usulubi. Idan kaga mutum yayi wani usulubi da kaga yana buƙatar gyara, mu ƴan uwa ne. Yau sai mu gaya wa juna, dole ne mu gaya wa juna gaskiya da daɗi ko babu daɗi. Wane kai ɗan uwa ne, ga abin da mutane suke faɗa kanka, suna jin daɗin karatunka, suna jin daɗin irin yadda kake kawo hujjoji wajen ƙoƙarin rugurguza 'yan shi'a, rugurguza sufaye, rugurguza 'yan hizbiyun. To amma su matsalan su suna so ka ringa rugurguza su da hujja, wannan fushin naka ka ringa ɗan ajiye shi a aljuhu. Wannan ya tunatar da ni wani nasiha da Nasiruddin Albani, Nasiru Sunna, yayi ga babban malamin salafiya shine Sheikh Rabi Ibn Hadi Umair Al-Madkhali, na cewa ya ce wa Sheikh Rabi, baka da wata matsala dangane da aqida da manhajin da ta haɗa mu. Ya ce ma Sheikh Rabi, baka da matsala dangane da aqida da manhajin da ya haɗa mu da ni da kai, sai dai zan so da ka ɗan sassauta a cikin wasu sashen lafuzanka, da ya kasance mafi alkhairi ga al'umma. To shi ma zan so Malam Baffa in zai yi muhadara ya ɗan sassauta wajen lafazi, amma ya kawo hujjoji ya rugurguza Doktorul Iyas. To Allah ta'ala shi taimaka, Allah shi taimake sa dangane da wannan muhadara da zai yi. Allah ta'ala ya dafa masa, ya sanya wannan muhadara cikin mizanin kyawawan ayyukansa.
Amin.
To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan dakata, zan ba Malam Baffa ya gudanar da shi muhadara ɗin. Hafizahullah.
Jazakumullah khairan. To alhamdulillah. Jiya mun tsaya kamar yadda malam ya faɗa, mun tsaya a nan waje sama da minti 30. Sai na ji duk abin da yake tafa da ni, duk abin da nake so in gabatar akan Dr. Ahmad Gumi na wannan taɓargaza da ɓarna da ta'addanci da yake yi wa addinin Allah, yake yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk sai na ji shi a bakin malam wa ziyada. Na ji ƙarin wasu abubuwa da wasu amsoshi masu ƙayatarwa da malam ya bayar jiya, kuma masu gamsarwa da rusa shibohin wannan maɓarnaci. Malam da ya ce sassauta, zan abin nan kiyaye.